Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ranar nadama kashi na uku. Iya kuwa ruwa ta ci gaba da shafa Shuhuda a fuska tana tofa mata addu'o'i. An ɗauki dogon lokaci kafin ta dawo cikin hayyacinta. Doguwar ajiyar zuciya ta sauke tare da kallon mahaifiyar tata da ke riƙe da ita. Iya, yaushe kika zo? Shuda, na jima da zuwa, baki san na zo ba. Jingina ta tai da gadon tare da ɗauke jaririyar ta mika mata. Maimakon ta yi murna sai gani ta ta fashe da kuka. Ba kuka zaki ba, Allah ya kamata ki ma godiya. Kai co iya, na ji na gani kuma na shaida da abin da nake zargi. Iya, zan tafi in barki da ƙalubale mafi girma, shine renon wannan jinjirar. Cikinta da ta ji ya murɗa ne ya saka ta kasa ƙarasa maganar. Lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki matsanancin zafi. Ki tafi ina? Ina za ki tafi? Ki daina faɗar haka, zafin ciwo ne. Insha Allah za ki samu sauƙi. Ɗan inna ne ya shigo ɗakin, miƙa masa ɗiyar ta yi. Faɗuwar gabansa ce ta tsananta. Kai, a'a, wannan ba ɗiyar bil'adama ba ce, ya faɗa a ƙasar ransa. Shuda kuwa lokaci ɗaya ta ji wani abu mai zafi na fita jikinta, ya cewa ta da ta tuna mahaifa ba ta faɗo ba. Ga kuma jini yana zuba. Da ƙyar Shuda ke ɗaga idanunta, hannun iya ta kamo tare da yi mata alama ta matso kusa da ita. A hankali ta fara magana domin ƙarfin jikinta ya gama ƙarewa. Iya, kin ga yadda Allah ya da ni ko? Tun tashi na, na san mun sha baƙar wahala a hannun Inna Zulai. Babu irin fafutukar da biki ba ganin mun rayu cikin salama. Na so a ce na yi tsawon kwana. Da zan mayar da ke ‘yar gata, ki ji irin daɗin da kowace uwa ke ji. Amma kash, mutuwa za ta mana yankan ƙauna. Zan tafi in barki a lokacin da kike matuƙar buƙatar taimakona. Iya, ga abin da na haifa nan, ki kula da shi. Duk da na san ko ban faɗa ba, ke mai kular min da ita ce. Na san za ki sha wahala domin ni na san me na ji kuma na gani. Iya, akwai wata gaskiya ko in ce ɓoyayyen sirri wanda biki sani ba. Ina so in sanar da ke domin ni dai rayuwata ta zo ƙarshe. Iya, abin da biki sani ba shine. Wani irin tari ne ya sarƙe ta, lokaci ɗaya jini ya fara ambaliya ta hanci da kuma bakinta. Husaina ce ta shigo ɗakin cike da murna tana faɗan ya bata ƙanwarta ta ɗauka. Ganin halin da Shuhuda ke ciki, zaunar da Husaina yayi tare da damƙa mata jinjira. Ita kuwa washe baki ta hauyi ganin da gaske anti amarya ta haifa mata ƙanwa. Kafe ta da idanu jinjirar ta. La, baba, wallahi dariya, dariya take mini, zo ka gani. Hankalinsa san baya wurin Husaina, suna can tsaye kan Shuhuda, don haka bai ma ji abin da take faɗa ba. Wata iriyar girgiza Shuhuda ta fara yi tamkar wadda wutar nefa ta ja, lokaci ɗaya komai ya tsaya, idanunta suka kalli sama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shahuda, bai kamata ki tafi ki bar ni ba. Kada ki yi min haka, ni ya kamata in tafi. Shikenan kin tafi kin bar mu. Kin amsa kiran mahaliccinki. Iya na rufe baki jinjira ta fashe da wani irin kuka wanda su kansu sai da suka tsorata. Ita ma Husaina kukan ta fashe da shi ganin kanwarta na kuka. Kukan da iya ke yi ne ya tsaya tare da fara kallon kallo a tsakaninta da ɗan inna domin muryoyi ne mabambanta ke rera kuka. Kafin su yi wani yunƙuri gani suka yi Husaina ta sulale ƙasa. Ga kuma kukan da jinjira ke yi har yanzu ba a fasa ba. A rikice iya da ɗan inna suka yi kansu cike da tashin hankali. Ita ce ta yi saurin ɗauke jinjirar da ke faman tsanyar kuka tamkar wadda aka kwakule mai idanu. A rikice ɗan inna ke girgiza Husaina da ta jima da suma. Yadda yake kwalawa inna kira ne ya saka ta ƙara tsorata domin rantsuwa ta yi ba za ta kuma shiga ɗakin nan ba. Murja an kara ta yi da Husaina ta shammace ta ta shige ɗakin. Don haka a birkice ta shigo ɗakin tana rarraba idanu. Ihu ta kurma tare da amsar Husaina. Na shiga uku na, me kuka yi mata haka? Ba dai ita ma ta cinye min ita ba, kamar yadda ta cinye Tala. Duk yadda ɗan inna ya so ya fahimtar da ita abin ya ci tura, inna da ke laɓa ɗakin ta fitowa dai. Me ya kai Husaina cikin ɗakin bayan ni kaina ya gagare ni da zama? Ka manta marin da na ce an yi mini da har za ka bar ɗiyarka ta shiga? Amsar ta ta yi tare da yi mata dabara irin tasu ta dattawa.
Sai ga ta ta farfaɗo. Amma abin da suka lura da shi, burinta ɗaya, ta koma cikin ɗakin. Hafsa ce Murja ta kai mata dundu. Ke mai ya ce ko kuma asirce ki Shuhuda tai da har ni mahaifiyarki ba kya gani na da gashin mutunci sai Shuhuda. Kuka yarinyar ta fara tana faɗa a barta ta je wurin ƙanwata. Kin inna kuwa sanyi yayi ganin ɗan inna yayi zaman dirshan a ƙasa yana zabga kuka tamkar ƙaramin yaro. Ita kuwa iya kukan ya tsaya sai faman jijjiga jinjira take yi. Inna, Shuhuda ta mutu, ta tafi, ba za ta sake dawowa ba. Salati da salalami inna ta haurabkawa tare da leƙa ɗakin ta hango ta kwance a ƙasa. Murja kuwa ko a jikinta, domin dama ta san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. To amma me yasa ita jinjirar ta rayu? Ga babban tashin hankalinta shine ɗan inna ne ke kuka akan mutuwar Shuda. Ya zama wajibi ta sake sabon shiri. Kafin ka ce me gari ya haɗe da mutuwar Shuhuda, nan da nan gida ya cika da yan uwa da abokanan arziki cike da kewar mutuwar mutuniyar arziki wato Shuhuda. Domin kowa ya san irin zaman da take yi a gida. Irin kukan da jinjirar ke yi ya tsorata kowa, domin sam muryarta ba ta yi kama da ta jarirai ba. Asali ma muryoyi ne da dama ke kuka. Har aka ɗora ruwan zafin wankan gawa an rasa wanda zai amshe ta. Ga iya ita za ta wanke ɗiyarta. Wata abokiyar Shuhuda ta nan makwabtansu mai suna Maman Salima, hawayen da ke a fuskarta ta share tare da kallon yadda mutane ke gudun amsar jinjira. Hannu ta miƙa wa iya ta saka mata ita a cikin zani. Rungume ta ta yi tana jijjiga ta tare da jin sabon tausayin yarinyar ya ɗau saranta. Allahu akbar, Shuda tana raye ma bata ji daɗin gidan nan ba, bare kuma a ce ta mutu ta bar jinjira. Wace irin rayuwa za ta yi a cikin gidan nan? Ubangiji ka gafarta wa Shuhuda, ka sa iyakar wahalar ta kenan. Bayan an gama wanke ta, jinjirar da ke faman abu ɗaya wanda tun bayan fara kukan ta kama idanunta ta runtse gam. Iya ta ɗauke ta tare da zama gefen gawar. Shuda, na yafe miki duniya da lahira. Ina miki fatan amsa tambayoyi cikin salama. Ubangiji ya haɗa ki da manzon rahama. Kin tafi kin bar ɗiya. Shikenan kin bar marainiya wadda gumin jikinki ma sau ɗaya ta ji shi Shuhuda. Ganin yadda iya ta rikice, wata dattijuwa ce ta zo ta yi ta bata baki har aka fita da gawar Shuda. Wata ce ta ba da shawarar mai zai hana a yi ma jinjirar wanka ko za ta rage kukan da take. Sauran ruwan zafin aka kwaso tare da sarka shi da ruwan sanyi aka tsumbula ta cikin robar wanka. Tsit ta tsaya da kukan tare da kafe mai yi mata wankan da ido. Hannunta ta mayar a baki ta ci gaba da tsotsa tana harba kafa alamun wasa. Wasu yawu ƙut ina ta haɗiye tare da sake kallonta domin ita dai ko gizo idanunta ke yi mata. Da gaske haƙora biyu sama biyu ƙasa ta hango. Hannun jinjirar ta fiddo tare da saka yatsanta domin tabbatar da abin da take gani. Ba zato ba tsammani sai ihu inna aka ji, na shiga uku, ku taimake ni, ta cije ni jama'a. Ta karasa maganar tare da sakin jinjirar a cikin ruwan. A rikice wadda ke kusa da inna ta yi saurin fito da ita daga ruwan tana salalami. Mai jinjira za ta yi kuka ta ƙara fashewa da shi wanda ya fi naɗa zirkitarwa. Inna kuwa abin da ta faɗa ne ya saka mutanen kallonta ana tunanin ko dai rikicin tsufa ne ya kama ta. To in ba haka ba ya za a ce jinjira sabuwar haihuwa ko kwana ba ta ba a duniya a ce ita ce ta yi cizo. Da dai ta ga kowa ya ƙi yarda da ita, cewa ta a duba bakin nata. Sai dai ko da aka duba babu abin da aka gani, wayan ba wani haƙuri. Nan fa kowa ya ƙara yadda tabbas inna ta fara rikicewa, tsufa ya zo. Ita kan mamaki ne ya saka ta kasa magana. Ni dai na san cizo na akai. To in ba ita bace ta cije ni waye? Ta faɗa a cikin ranta. Kukan da take tsalawa tun bayan fito da ita daga cikin ruwa shi ya ƙara firgita duk wanda ke a cikin gida, musamman yadda ta rufe idanu gam. Shawarar siyo mata madarar jarirai aka fara yi domin sun fi tunanin yunwa ke damunta. Sai dai kafin a dawo daga siyo madarar, mayar da ita aka cikin ruwan wanka. Lokaci ɗaya gidan ya yi tsit, kalan kallo aka fara sakamakon ana saka ta cikin ruwan ta yi tsit. Tare da buɗe idanunta ta ci gaba da tsotsar yatsa tana ƙarewa mutanen wurin kallo ɗaya bayan ɗaya.
Domin su fita daga ƙoƙonto, sake fito da ita aka daga cikin ruwan nan fa ta sake tsanyar kuka. Mai da ita cikin ruwan aka yi aka ji ta yi tsit. Inna kanta da ta ga wannan lamarin jikinta sanyi ya ƙara yi, tare da jin tsoron yarinyar ya shiga ranta, tunda ita yau ganau ce kuma jiyau. Ta ɗauki lokaci mai tsawo a cikin ruwan har aka dawo daga rufe Shuhuda ba a ciro ta a ruwan ba. Madarar aka dama mata tare da fito ta ruwan, abin mamaki yanzu ba ta yi kuka ba. Ana nufo da fidar bakinta, sai dai kafin a ƙarasa ga bakin tuno ta rufe ga. Babu yadda ba a yi ba, amma san bakinta a datse kuma an kasa buɗe shi. Inna aka miƙa ta amshi jinjirar ta bata, ai kafin a ƙarasa ajiye mata ita a jikinta ta miƙe tana faɗar za ta zagaya bayan gida. Iya aka miƙa ma ita, sai dai ita ma ɗin bata canza zane ba, domin abin da ta lura shine kamar madarar ta yi wani irin yauƙi. Wadda ta kwaɓa madarar ta nunawa da mamaki ta amshi fidar tana sake kallon yadda madarar ta koma wata kala. Bakin gani alamun ta lalace. Kwalin madarar Maman Salima ta amsa tare da dubawa ta gani. Kuma dai madara ba ta yi isfaya ba. Ina tunanin ƙila dai ba daidai aka kwaɓa ta ba. Cewar Maman Salima da mamaki ya kama. Sallamar mata da suka jiyo ce ta saka su juyawa. Rike take da ƙaramin yaro ga kuma jinjiri a goye, kyakkyawar mace ajin farko har kyawunta ya wuce misali. Da kallo suka bi ta, ta samu wuri ta zauna tare da yi wasu iya gaisuwa. Na san ba ku gane ni ba, ni ƙawar Shuhuda ce. Jiyan nan maman haɗu da ita, ashe idanu sun yi sallama kenan. Shuhuda ƙawata ce tun tana JS1. Ba nan garin ne aure ba ne, ina can birni. Na shigo gari ne yawon 40, goben nan zan koma. Iya da ke faman share hawaye sake kallon matar dai. Ina Shuhuda ta samo wannan matar? Ni da iya sani na da ita ban taɓa ganin su tare ba. Ko da yake Shuhuda mai mutane da yawa, ƙila ni ce ban santa ba. Ta ƙarasa maganar a cikin zuciyarta. Jinjirar ta buƙata ba ta ba musu suka miƙa mata domin ta ce ita ƙawar Shuhuda ce. Ganin suna ƙoƙarin haɗa wata madarar ne ya saka ta dakatar da su. Aiko da kun bari, ni ma ina da jinjiri, shi ma ruwan mama bai ishe shi ba, madara nake bashi, in babu damuwa sai in bata. Kasa hana ta suka yi haka ta fiddo katuwar fida cike da madara ta kafa a bakin jinjirar. Ba musu ta amsa tare da zuƙa. Mamaki ne ya kama duk wanda ke a wurin, kenan ta ce ba za ta sha ba. Sai gashi ta kama ta baƙuwa. Ba ita ta janye mata ba sai da ta ƙoshi. Ana cire fidar ta mayar da yatsanta cikin baki. Ko da matar ta tashi tafiya haka ta fito da madarar manya-manya a daida biyu ta ba da ta ce a ci gaba da bata. Gobe ma kafin ta tafi za ta dawo. Ba musu, tamkar wanda aka rufewa baki haka suka amsa tare da yi mata fatan dawowa lafiya. Don magariba ya yi, mutane duk sun fara raguwa, ya kasance daga iya sai sauran danginta a ɗakin. Husaina ce ta sake lallaɓowa ta shigo ɗakin. Kusa da iya ta zauna tare da miƙa mata ƙwayar alawa guda ɗaya a bawa ƙanwata ta sha. Murmushi iya tai ganin yadda uwarta ke da mugun hali, amma ɗiyar tana ƙaunar ‘yar uwarta duk da ba a ciki ɗaya suka fito ba. To Husaina za a bata, amma yanzu madara take sha, sai ta ƙara wayo sannan a bata. Rufe bakin iya ke da wuya sai ga Hassan ya shigo tare da jan Husaina da ƙarfi. Magana ake mai amma san bai ji domin Murja ce ta aiko shi. Iya samun kanta ta da fashewa da kuka, yanzu ma kenan ana haka, to ina ga nan gaba. Wace irin rayuwa za ta yi a cikin gida? Shigowar ɗan inna ce ta saka ta saurin share hawayenta. Amsar ta yi tare da yi mata huɗuba. Ɗiya ta ci sunan inna wato Fatima, za a dinga kiranta da Bintu. Goya ta iya ta yi ko za ta yi barci ganin dare ya yi, sai dai duk wanda ke ɗakin ya yi barci, amman ita hannunta na cikin baki tana kalle-kalle. Kwantar da ita iya ta yi a gefenta, bacci ɓarawo kafin wani lokaci ya kwashe iya. Tamkar an tayar da ita zumbur ta miƙe zaune, a rikice take murza idanunta ko dai gizo suke yi mata. Sai dai da gaske ne Bintu ba ta inda ta ajiye ta, sam ba ta a cikin ɗakin. Salatin da ta yi ne ya tayar da sauran mutanen da ke a ɗakin. Lafiya, me ya faru haka? Ba lafiya, jaririya ta ɓace. Ta karasa maganar murya tana girma. Jaririya ƙafafu gare ta ko fuka-fukai da za a neme ta rasa? Mu dai ƙara bincikawa.
Ɗaya daga cikin dangin iya ta faɗa suna ƙara bincike ɗaki. Wasu wasa sai ga wankin hula na neman kai su dare. Motsin da iya ta ji da ƙarƙashin gado ne ya saka ta kunna fitilar wayar marigayiya ta haska. Salati ta kuma yi cike da al'ajabin wannan al'amari. A kwance ta hango Bintu a ƙarƙashin gadon tana wasa da ƙafafu. Fiddo da ita ta yi, kowa ya tsit, an rasa mai magana. To ko da kina bacci ta faɗo ta mulmulo ƙarƙashin gadon nan duk biki sani ba. To kurajiyar zuciya ya ta sauke tare da jin wani abu ya tokare mata zuciya. Tabbas akwai gagarumar matsala. Abin da take tunani yana nema ya zama gaskiya. Duk mai hankali in ya ga abubuwan da suke faruwa ya san jinjiran nan ba lafiya take ba. Ya ta karasa maganar a cikin zuciyarta. Daren ranar haka ta karasa shi ido biyu cir, domin abin da ta lura ita ma jinjirar idan ta biyu. Bayan gari ya waye, inna da danginta gasar da aka markaɗo jiya suka dama koko da ita. Ɗan ƙaramin bokiti suka zuba wa iya ita da ahalinta. Duk da ɗaya daga cikin dangin iya da ta so ta tayar da bori, iya ce ta taushe ta. Rayuwar duka nawa take, wanda ta haɗa kanta Ubangiji ya amshi abinsa. Kwana nawa ya rage mi a gidan? Tafiya zami, kowa ya ƙara haƙuri. Ba dan sun so ba haka suka amshi wannan koko da tsaf mutum biyu za su iya shanye shi. Tun da garin Allah ya waye, iya ke zuba ido ta ga inda ɗan inna zai zo ya gaishe su, ko dan ya ga ɗiyarsa, amma shiru kake ji. A gaban idonta ta ga ya fito daga ɗakin inna yana dariya tamkar ba wanda aka yi mutuwa jiya nan ba. Murja kuwa babu mutunci bare su saka ran samun gaisuwar arziki. Ita mata da take da danginta suna ta hira da shewa tamkar ba gidan mutuwa ba. Hawayen da bata san da zubowarsu bata share. Na yarda wanda aka yi wa mutuwa shi ta shafa. Shuhuda, kin tafi kin bar ni tare da jinjira. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah kana ji kuma kana gani. Kai ka san yadda za ka yi da mu. Ta karasa maganar tana tunanin inda za a samu ruwan zafi da za a wanke jinjirar, ganin har rana ta fara. Ga masu gaisuwa sun fara shigowa. Da kanta ta nufi ɗakin iya da ke cike da danginta, sallamar da ta yi mara ƙyar suka amsa ta. Dama cewa ne ruwan zafin da za a yi ma jinjira wanka. Na ga rana na ta ƙara yi, kada ta fara kuka. Ki duba tukunyar da na dama koko, akwai sauran ruwan zafi a ciki. To inna, ko ke zan ɗebowa sai ki wanke takwarar taki. Jin abin da iya ta faɗa, a zaune take amma sai da ta miƙe tsaye. Ki rufa min asiri, ki je can dai ki yi mata. Idanuwa na yau ba sa gani sosai, ki je dai ki yi mata. Mamaki ne kama iya ganin da gaske in na gudun Bintu take. Haka ta baro ɗakin jiki a sanye. Da kanta ta kwaso ruwan zafin ta sheƙa, bayan ya huce ta hau wanke Bintu. Sai dai tun fara wankan ta lura da abin da ya mummunan ɗaga mata hankali. Da farko ta zaci idanunta ne ke nuna mata ba daidai ba, sai daga baya ta lura da gaske fa dariya marar sauti Bintu ke yi. Kuma ga dukkan alamu wasa take yi ita da wani a cikin ruwa. Ganin yadda take kallon gefe ɗaya tare da tuntsurewa da dariya, tabbas akwai abin da ke shirin faruwa ko kuma ya riga da ya faru ma. In ba haka ba, ya za a yi jinjira ta ringa dariya ko a tarihi ba ta taɓa ji ba. Ta ƙarasa maganar a cikin zuciyarta. Ta mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.